Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Duk wata magana da wani mutum zai yi, tun da shi ba lauya ba ne, ba alkali ba ne, ya bar matsayin nan a yadda take.
Nan gaba mai girma Rabi'u Kwankwaso sai ya daina yawo a mota a jihar Kano, sai ya daina yawo a kafa a jihar Kano. Tsabar girma da biyayya da zamu yi masa, akan karaga ma zamu koma muna ɗaukar sa.
Ta yaya kuke da gaskiya ba ku ci zaɓe ba, ba ku da jam'iyya, ba ku da blueprint?
Abba muke a jihar Kano, Abba muka zaɓa, Abba muke so a bamu da izinin Allah, kuma Abba shine zai shekara 8.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal ya ce babu abin da zai kawo ci gaba a yankin arewacin Najeriya face haɗin kai tare da dunkulewa wuri guda. Yayin ganawarsa da sashin Hausa na BBC, Babachir ya ce babbar matsalar da ke damun yankin na arewa shine rarrabuwar kai, wanda matuƙar za a tafi a haka labudda yankin zai ci gaba da kasancewa cikin koma baya. A cewar sa, dukkanin wani ci gaba kaɗai dai yana zuwa ne idan har al'umma suka fahimci matsalolinsu suka kuma tashi domin magance su, wanda ya ce baya ga bambancin addini akwai kuma bambancin ƙabilu da shi ma ke ƙara zama kanwa uwar gamin rashin ci gaba a faɗin arewacin Najeriya, wanda ya ce ya zama wajibi manyan yankin sai sun farka wajen ƙoƙarin fara haɗa kan dukkanin ɓangarori, alabashi hakan ya kasance ɗan ba wajen samun ci gaban da ake da buƙata. Wannan dai yana zuwa ne a gabar da har yanzu kotuna ke ci gaba da yanke hukunci, musamman da a wannan rana kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da gwamnan jihar Nasarawa Malam Abdullahi Sule. Haka abin yake a jihar Gombe, wanda kotun ta ɗaukar ƙara ta ƙara tabbatar da Inuwa Yahaya a matsayin halastaccen gwamna. Sai dai kuma kotun ta bayyana cewa a wannan Juma'a za ta zauna domin dai yanke hukunci a batun kujerar gwamnan jihar Kaduna. Wanda idan za a tuna, Honorable Ashiru Kudan na jam'iyyar PDP shine ya garzaya gaban kotun ta ɗauka ƙara yana ƙalubalantar nasarar da kotun farko ta baiwa Sanata Uba Sani na jam'iyyar APC. A nan Kano ma dai tuni gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ɗauka ƙara zuwa kotun koli bayan da kotun ɗauka ƙara ta tabbatar da sauke shi daga kujerar gwamnan Kano. Ko da dai bayan fitar da kwafin shari'ar ƙaulani ya gifta tsakanin dukkanin mabiya jam'iyyun, wato dai mabiya jam'iyyar NNPP na murna cewa a cikin wancan kwafi sun samu nasara a shari'ar da aka gabatar. Sai dai kuma a wannan rana jam'iyyar APC ta fito domin kwantar da hankalin magoya bayanta, inda muka jiyo Honorable Ahmad S. Aruwa, wanda ke zaman kakakin, tana bayyana cewa ya kamata dukkanin 'yan jam'iyyar APC su kwantar da hankulansu.
Ko ita jam'iyyar APC tana ƙara kira ga 'ya'yanta da cewa kowa ya zauna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Abubuwa da suka yi ta faruwa tun daga wannan gaba ta shari'a zuwa yanzu abubuwa ne waɗanda mu a wajenmu nasara ce babba, kuma mun yi imani cewa wannan nasara cikin ikon Allah za ta ɗore. Babban abin da muke gaya wa dukkanin 'yan jam'iyyar APC, musamman rudani da mutane suke ta yi akan abin da cewa an samu kuskure wajen fitar da shari'a, muna so mu gaya wa dukkanin al'ummar jihar Kano cewa wannan shari'a tana nan daren dam. Duk wata magana da wani mutum zai yi, tun da shi ba lauya ba ne, ba alkali ba ne, ya bar matsayin nan a yadda take. Kuma 'yan jam'iyyar NNPP kowa ya shaida sun shigar da ƙara. Muna so al'umma su gane cewa wanda bai samu nasara ba shine yake kaiwa gaba, wanda yake da nasara kariya ce tasa. Da haka duk kalmomin da ake ta surutai a kansu, jam'iyyar NNPP ta riga ta kai ƙara Supreme Court. Mu kuma a matsayinmu na jam'iyyar APC, wanda dama mu suka kai ƙara appeal court, kuma mu ma muka shigar da cross appeal, abinda ake cewa mu ma muka shigar da ƙara. Wannan hukunci da aka yi appeal court hukuncinmu ne, mu aka bawa, mu aka tabbatarwa da gaskiya. Kuma kar mutane su manta, ai abubuwa da yawa suka shigar da ƙara a kansu. Sun shigar da ƙara akan Zoom, sun shigar da ƙara akan cewa ai Gawuna bai shigar da ƙara ba. Saboda haka abubuwan duka da suka shigar shine abin da alkali ya musu shari'a a kai. Ɗaya bayan ɗaya ya tantance, ya kori kowanne, ya kuma jaddada abin da aka yi a tribunal, ya kuma tabbatar musu da tara. Har ma ya ce ai ya kamata a ce ita tribunal ta tabbatar da Abba ba ɗan jam'iyya ba ne, amma sai suka yi wannan shari'ar da kansu ita appeal court. To duk wani magana da wani mutum zai zo ya faɗe ta a yanzu, kalma ce da ba ta da wani mahimmanci, kalma ce da mu mun ɗauka wannan al'amari cikin ikon Allah, Allah ya tabbatar mana.
Honorable Ahmad S. Aro kenan, kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano. Shi ma dai ambasada Mansur Haruna Ɗandago da ke zaman na hannun daman Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya shigo da mamaki na wasu daga cikin halaye da ya ce ya gano a wurin 'yan Kwankwasiya.
Zan yi mamaki ɗan Kwankwasiya a wannan lokaci da ake ciki ya fito i ƙarya, i farofaganda, ya fito har ya iya cewa mutane wai ya samu wata kotu oda ko kuma wata takarda wacce take da alaƙa da cewar judgment na kotu wadda aka yi a gaban al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Mutanen nan a Abuja aka tabbatar da cewa shari'an nan ba su ma cancanci su tsaya takara ba. Domin me? Domin wannan gwamna nasu gaba ɗaya ma ba shi da jam'iyya. An fito an gaya al'umma, mutanen nan suka fito da farofaganda. Yau an waye gari mutanen sun fito da farofaganda ta cewa wai ai kotu ta ba su gaskiya. Ta yaya kuke da gaskiya? Ba ku ci zaɓe ba, ba ku da jam'iyya, ba ku da blueprint, gaba ɗaya kun taho a guje, za ku tafi a guje. Wayannan mutane 'yan Kwankwasiya, ina tabbatar maka bana tan akwai 'yan siyasa da suka kai su hasada, sun fito suna ta zanga-zanga. Ka gaya min mutumin da yake da hankali da tunani wanda zai fito ya samu nasara a ce kotu ta bashi nasara kuma yana zanga-zanga. To idan ya san abin da yake, ai gode wa Allah zai. Jagoransu da Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya fito ya faɗi cewar gwamnatin duk da tana zanga-zanga ta ɓalɓalce kuma ta ɗauko lalacewa. To ina tabbatar maka wannan gwamnatin, kamar yadda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa, domin gwamnati ce da take bata da manufa sai dai zance da surutu, a ce an yi aiki nan, an yi aiki nan, babu wani aiki da ake. Kuma ina tausayin Abba Kabiru Yusuf, ka tsaya ka zama wanda za ka yi abin alkhairi da al'umma su ma. Ta yaya za ku rushe wa mutane gidaje, rushe wa mutane masallacin idi da kantina da kuma mutane suna da arzikin su, kun talauta su, kun mai da su bayi? Akwai mutumin da na sani, na rantse da zatin Allah, kullum mukullin kantinsa ne a hannunsa. Dalilin wannan abin, ka ga iyalansa da ƴan uwansa da abokan arziki za su bar wannan, ba za su roki Allah Ubangiji Allah ya saka musu ba. Wannan abin da ba ku gane ba, da kuka kasa gane gwamnati, ko kasa tafiya daidai.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan, guda cikin shuhadawu a tsarin tafiyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sai dai kuma duk da wannan batu, mabiya jam'iyyar NNPP na cewa har gobe ruwa na maganin dauɗa game da kasancewarsu a tsarin Kwankwasiya. Kamar yadda Honorable Anas Gwagwarwa Na'ibawa ke cewa.
Muna godiya da irin kaɓakin arziki da mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, yake yi mana wannan ƙungiya ta mu mai albarka ta Kwankwasiya Gwagwarmaya Youth Movement for Kwankwaso. Muna godiya 100%. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah ka ƙara mana lafiya. Wa'annan mutane da suke so su yi mana wannan abu a jihar Kano, ya Allah Ubangiji ka ɗora mu a kansu. Kowa ya sani a jihar Kano mu ne nan muka ci zaɓe, NNPP ita ta ci zaɓe a jihar Kano, Kwankwasiya kowa ya sani, amma wa'annan mutane suna so su nuna mana ƙarfin mulki a Najeriya, amma in Allah ya da wa'annan mutane addu'a sai ta da izinin Allah. Mu 'yan Kwankwasiya ne, kowa ya sani mu 'yan Kwankwasiya ne, babu gudu babu ja da baya, Kwankwaso muke, Abba muke a jihar Kano, Abba muka zaɓa, Abba muke so a ba mu da izinin Allah, kuma Abba shine zai shekara 8 a jihar Kano yana gwamnati in Allah ya da mutanen jihar Kano, in Allah ya da Kano ya an waye gari an ganta kamar Dubai da izinin Allah a jihar Kano, saboda dukkanin alamu sun fara nunawa a jiha. Yau gashi nan Abba ya ɗauko mana abubuwan alkhairi a jihar Kano, ana fitan mana da ɗaliban bukace da kafa gwamnati zuwa yau an fitan mana da ɗalibai kusan 1000, duk 'ya'yan talakawa ne aka fitar da su ƙasashen waje daban-daban, ƙasa daban-daban. Yau gashi kwacen waya a jihar Kano sai dai ya zama tarihi, sai dai labari a jihar Kano. Yau duk wanda yake jihar Kano ya san cewar Kano ta yi lafiya. Yau gashi jihar Kano kana shigo kwanar Dawaki zaka ga fitila tun daga nan a birnin cikin jihar Kano zaka ga haske, ba kai ba kwacen waya. Yau gashi a cikin mutum 1000 a jihar Kano na san kaso 90 sun samu abincin da Abba ya jaraba a jihar Kano, kuma duk 'ya'yan talakawa aka raba a jihar Kano. Saboda haka muna godiya ga Injiniya Abba Kabir Yusuf irin kabakin arzikin da yake kawo wa jihar Kano. Kafatanin 'yan Kwankwasiya mu dage da addu'a, in Allah ya da mu muke da nasara a cikin wannan tsari. 'Yan manuniya ta nuna Kwankwasiya ita ce take da nasara a jihar Kano. Abba ne gwamna 4+4 da yarda Allah.
Sai dai kuma Honorable Anas Gwagwarwa Na'ibawa na furta hakan ne a gabar da Bello Naira Sharaɗa na jam'iyyar APC ke cewa kullum gaskiya na ƙara fitowa fili dangane da nasarar jam'iyyar APC.
Kullum gaskiya ƙara halinta take. Muna gaya wa mutanen nan, idan aka zo harka ta siyasa a tsaya a gundarin maganar siyasa, idan aka zo magana ta ilimi a bawa malamai masana harkar ilimi irin su Dr. Malam Ibrahim Khalil ɗin nan ya fito ya gaya muku gaskiyar lamari. Yan Kwankwasiya, ku yi haƙuri, ku yadda da ƙaddarar da Allah ya ɗaura muku. Kun faɗa a kotun farko, kun faɗa a ta biyu, da ikon Allah da girman Allah ta uku ma haka za a koro ku. Jiya kun cika mutane da rumo da propaganda, yau ya zancen naku yake? Mun gaya muku Allah baya sabon aiki. Yanda muke yin addu'a kullum, mu sauke Alkur'ani mai girma, mu yi addu'a, mutanen masallacin Idi, mutanen Daula Hotel, mutanen Hajikam, mutanen Badala da talakawan da aka rushe wa gidaje tun lokacin Injiniya Rabiu Musa kuma mutanen Kura, billahi lazi la ilaha illa har yanzu addu'a suke. Allah subhanahu wataala ya ƙara dawwamar da ku akan igiyar zato.
Anya ba a ce firgita kuka fara yi ba tunda kun fara magana akan wai kar su tafi kotun koli misali?
Ah, to su suka ce sun yi nasara. Me nasara kuma ai ba zai je kotu ba. Me nasara yake zama a ai kararsa. Jiya da suka ce su aka tabbatarwa da Abba yayi nasara, me yasa suka tafi Supreme Court? Na so a ce sun tsaya, amma yanzu suka ji tsoro, sun ji tsoro a ba su ruwan matsaci. Domin me mutanen nan tafiya ta tabbata lahu a gare su, kuma in Allah ya yarda.
Tafiya zuwa ina?
Ah, tafiya su bar gidan gwamnati. Gawuna zai zo, za mu dawo wa al'umma haƙƙinsu da aka ma'aikata da aka dakatar, za mu dawo da su bakin aikinsu. 'Yan fansho za ku ji daɗi, kuɗin gero, kuɗin ragon sallah, local government salamu alaikum, kuma alfarma annabi in Gawuna ya zo za mu saka muku mara ku tafi tsari.
Amma ana ta zargin za ku dawo da hannun agogo bayan.
Mu dai za mu ɗaura ayyukan alkhairin mai girma Dr. Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano. Ayyukan da Rabiu Kwankwaso yana alheri za mu duba, za mu dawo da shi, amma kurakuransu duk za mu kauce musu. Haka mai girma gwamna zaɓaɓɓe elected ya faɗa, kuma ɗan takararmu wanda ya ci zaɓe sahihi Dr. Gawuna ya faɗa.
Ba wai ga Bello Naira Sharaɗa ba, shi ma dai Ibrahim Aragetso ya ce tuntuni sun riga sun yi wa 'yan Kwankwasiya ritaya ta siyasa.
Mun kori ɗan Kwankwasiya ko ɗaya. Abba dira daram daram dadam, mun gaya maka baka ci zaɓe ba. An ce a kotu ma ba a san kai ba, an san Gawuna shi ci wannan zaɓen. Jiniya kana garo mun ce komai, kuma ina gaya maka ina kira komar ko dai dara na kwalbace dai dara ba, kuma Barau ya fi ƙarfin ka bayan da ka sanata a gwarzana suna ta'addu'i an dara hanya kirki komar baka ci akwatin ka ba, baka ci gwarza ba lokacin ma na faɗa na kwara komar.
Amma ya aka suka ba ku ruwa kuma a Kano gaba ɗaya?
Ai da mun can Abba dira dira kan toma ne bai ci zaɓe ba, mun gaya maka.
Ya aka bai ci zaɓe ba? Ina ne bai ci zaɓe ba? Ara.
Na gaya maka ai dai in ka sani cewa wallahi Abba bai ci zaɓe ba, na gaya maka.
A ina ne wai bai ci zaɓen ba?
Lokacin gamar an san Gawuna ne ci, an ce oyo Gawuna, a Gawuna ya zo kaza kaɗan ya shiga gidan gwamnati ne mai tabar mana ka ya fita daga gidan gwamnati, na gaya maka.
Yaushe za a yi haka?
Ka jira mana da'i sai na kwana 8 ko kwana 12 ne ba mu sani ba. Ka jira mana da'i, kai ma ka yan jarida ka je ka ɗauko abin.
Wai ara ba ka da labarin su ɗauka ƙara ne?
Ni na gaya maka ba na Kwankwasiya, ina tare da Sanata Barau Jibrin. In gaya maka duk wani aiki da Barau ya jina min Allah ya ma albarka. Gawuna shine nawa, komanda yana garo, jiniya kuma tana da garo da Allah ce mun korin an kwakwata kuɗi ka bari in gaya maka in tuna maka.
Ku kore su daga ina?
A kai na ga
Ka taɓa ganin an kori masu gwamnati?
Waye gwamnati? Ka duba ganin rushe rushe da yayi, wai iri iri ta dare rushe masallaci idi da yan kasuwa, an zalunci mutane duk alaka da ka same su, ai ba magana cewa aka yi ba. Ka sani cewa mun na gaya maka ko da a kori yan Kwankwasiya ka tuna mun ka tuni wai na ayin Jafaru ka takura mun ta iya Kwankwaso. Gawuna ya zo, na gaya maka komanda jiniya tana garo, na gaya maka kai ina gaya maka da waɗi ka ci amana Sanata Barau Jibrin, kuma wannan mota da kake hawa ce ka kauta, na gaya maka ka kauta.
Dama kun bashi ne don ku yi masa gori.
Na ga to kila ka ba eh muna nan muna wa Gawuna addu'a mata da mata, kuma sai mu riƙa hajjiran gwamnatin Allah da ya cika Gawuna Gawuna kamar gwarzo baban gandu yan bi ya yi mu alƙawari ta Allah Allah ta kuma kujerar Allah da insha Allah.
To amma kalaman na Ibrahim Aragetso na zuwa ne daidai gabar da Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga ya ce ba su fara domin su daina ba game da gamsuwa da tsarin na Kwankwasiya.
Muna gode wa Allah, muna gode wa masu girma mutanen da aka kirawo akan wacce rubabbiyar jam'iyyar su je su sauke mata Qur'ani. Ashe duk inda aka ce su ce mai girma Gawuna, ashe Alhaji Abba Kabir Yusuf suke ambata, shi yasa gashi mutanen nan sun ruɗe, kullun gaskiya ƙara bayyana take. Muna gode wa Allah, kuma mai girma zababben gwamnan jihar Kano, ko kuna so ko ba kwa so sai ya gyara jihar Kano. Zan sanar da saƙon mai girma DG kuma kwamishina na tantance Ayyuka tare da sanya ido. Alhaji Ibrahim Ali na Madidala ya ce a fito a gayawa rundunar ɓata jihar Kano, a fito a gayawa mutanen da suka yi gangami akan lalle sai sun fito sun lalata jihar Kano. In dai akan anewa mai girma Rabi'u Kwankwaso biyayya ne, to ana so a faɗa muku cewar tukunya yi wa mai girma Rabi'u Kwankwaso biyayya yanzu ma muka fito muka ɗora ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, nan gaba mai girma Rabi'u Kwankwaso sai ya daina yawo a mota a jihar Kano, sai ya daina yawo a kafa a jihar Kano. Tsabar girma da biyayya da zamu yi masa akan karaga ma zamu koma muna ɗaukar sa. Abin da nake so na haska maka, idan ka ɗauko mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, dama fa an ce ba a mugun sarki sai dai mugun bafade. Ina zuwa. To alƙalima sun nuna cewar a Kano ta Kudu da bafadan da sarakunan gaba ɗayansu adalai ne. Mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila a ƙasa yake malala ayyuka ya yi wa al'umma su amfana. Alhaji, shekara nawa aka ɗiba aiki a Kano ta Kudu sai dai a ganshi a gaban malum malin, amma da Allah ya fito ya taimaki 'yan Kano ta Kudu, ba ga abin da Kawu yake ba, amma ya aka aka fito aka samu wannan nasarar. Idan ka ɗauko mai girma Alhaji Sa'idu Ƙofar Kabuga, shi yake tisa mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila a gaba duk inda aka san cewar za a fito a taimaki al'umma, ba hana shi yake ba. Haka zalika Alhaji Sani Ali Data Ƙofar Kabuga, Sani Tiga, shi ma kullum abin da yake fitowa yake nuna Kawu Sumaila a fito a taimaki al'umma. Sani Tanga Dalama haka yake yi. Da irin waɗannan mutanen mai girma Sanata Rufai Hanga ya samu, Alhaji, 'yan Kano ta tsakiya za a ji suna fama da talauci.
Injiniya Husaina Aliyu Ƙofar Kabuga kenan, matashi a jam'iyyar NNPP. Nan gaba kaɗan za mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, amma yanzu bari mu leƙa yankin Kano ta Kudu, inda muka jiyo matashi Salisu Ado Kwado daga ƙaramar hukumar Kibiya na ganin baiken masu ƙalubalantar Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila.
Kai da zaka zo kana kare wancan tsohon sanata a local government 16 Kano ta Kudu, to wancan bawan Allah har igama iso kawai ita muka a Kano ta Kudu. Kai, bari mu lissafo maka irin abubuwan da suke faruwa a Kano ta Kudu. Wancan bawan Allah sai da ya wakilce mu ɗaya shekara 16 bai taimaki wanda ya kamata ya taimaka ba, tunda asibitocin da muke da su a local government 16 ai muna da buƙatar taimako, ko a zuwa gina mana wasu ɗakuna wanda za a samar da marasa lafiya a ciki, ko a dinga operation a ciki, bai zo ya samar da su ba. Ai muna da amfanin titi a local government 16, wani titi izo ko a wace local government izo mana titi? Babu inda izo mana titi a local government 16. A ina zo samar da ruwan sha? A ina izo samar mana da makarantu wanda za a ce an samar su, ko an zuba kujeru, ko an taimaki wanda ya kamata a taimaka a Kano ta Kudu? Wallahi babu inda izo ta da saboda sakamakon wannan bawan Allah. Mu mun san dama a tun a daɗe ana yi sai gaskiya, tunda zababbe mai girma Abdul Kawu Sumaila izo, ai dole ka kauce gefe. Ai wannan bawan Allah ya ci sai ƙarfin bawan Allah. Kai, a Kano ta Kudu again, wa ka zo ka tsema aikin yi, ko kuma wa ka zo ka taimake shi ɓangaren karatu, ka nema masa aiki a ɓangaren karatu? Babu wanda ka zo ka nema masa. Kai, mai girma Abdul Kawu Sumaila, wallahi ko iya wakilcin ka a Kano ta Kudu haka ya tsaya, mu mun ji daɗi. A kuma kai al'ummar Kano ta Kudu, a koda yaushe dan talaka ya samu da annashuwa da jin daɗi a Kano ta Kudu zuwan zababbe sanata mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila. Wannan sanata fa kar 10,010 kenan. Wannan bawan Allah ɗaya ne tangan da goma, babu abin da yake gabansa illa face taimaki dan talaka, dan talaka ne a gabansa. Mu abin da muke buƙata a wakilcin mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, shi ya idan duba ya hanga ya san cewa shi ba abin da yake dubawa sai dai duba dan talaka shine a gabansa. Kai, zuwa Abdulrahman Kawu Sumaila ya zo ya raban motoci, ya zo ya raban kekuna, yake raban keken dinki, ya raban injin markaɗe, ya zo ya babu ruwan sha. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya zo ya taimaki ɓangaren wutar lantarki. Kai, mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, babu abin da zamu ce da kai a Kano ta Kudu sai dai Ubangiji Allah ya sa ka gama lafiya. Irin wannan abin takaicin shi kan zababban sanata mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, idan itina ya hango wannan abu yana ci masa rai, saboda sakamakon wancan bawan Allah ai ya daɗe na wakiltar ma Kano ta Kudu. Kai, ni a ƙaramar hukumar Kibiya babu wani aiki da zuwa nuna mana ƙaramar hukumar Kibiya wanda ka zo kai mana shi a lokacin din. Shi yasa muka sha lafiya ka kamur zollin ko ina fara sauka na kai da kai a ƙaramar hukumar Kibiya, mu ne muka fara kai da kai sakamakon cewar mu baka taimake mu ba. Tunda baka taimake mu ba, baka isa mu taimake ka ba.
Salisu Ado Kwada kenan daga yankin ƙaramar hukumar Kibiya. A ƙaramar hukumar Madobi kuwa, Gambana Ibi Maraya ne ya shigo da ya bawa wakilin yankin a zauren majalisar dokokin Kano, wato Honorable Suleiman Muktar.
Na zo ne don in yaba wa ɗan majalisar ƙaramar hukumar Madobi, Malam Suleiman Muktar, abubuwan da yi na alkhairi. Ba za mu bari mu ƙasa a gwiwa ba, mu zo mu yaba masa sakamakon abin da yi ɗin nan. Duk ƙaramar hukumar Madobi babu ɗan majalisar da ita taɓa yin irin wannan abun, kaga ya cancanci a yaba masa.
Me yayi haka ga mamara da haka ce duk Madobi a yi majalisu babu ya taɓa abin da shi Suleiman yayi?
Suleiman Muktar farko da ita zaɓe, kafin ma a rantsar da shi, ya gini na taransoma, ya gyara burtsatse daban-daban a cikin mazaɓu a ƙaramar hukumar Madobi, ya yi masallatai kamsa salawatu. Sannan kuma a gen yanzu ya zo ya yi empowerment na motoci sababbi guda uku, ya ba mutane daga cikin ƙaramar hukumar Madobi, ya ba mutane maza da mata jari na 20,000 20,000. Baya da haka ya kuma ba mutane jari na 50,000 50,000, su ma mata da maza. Kaga wani abun ya cancanci a yaba masa.
Ruwan ya da ke kenan Gambo Mariya da har ka zo da wannan yabo.
Wannan ruwa alhamdulillah mu bai da ke mu ba, amma dai ganin an yi wa wasu muke farin ciki. Insha Allah mu ma a gaba ruwan zai iya dukan mu, domin namu ne ya samu. Dan malami ne ya gaji halin malamai, wannan abin arziki ya gada kuma gashi ya yi, mun gani kuma kowa ya gani.
A yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu a Madobi.
Alhamdulillah, sai godiya Malam Suleiman Mukutar, Allah ya ƙara jagoranci.
Gamba Na'ibi Maraya kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Madobi. Idan kuwa muka gangara ƙaramar hukumar Kumbotso, Abdullahi ɗan ɗafan shekara ya shigo da ya ba wa Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa dangane da iya kamun lodayin shugabancin wannan yanki.
Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, musamman yadda in muka shiga mazaɓu 11 na ƙaramar hukumar Kumbotso ake kiran mu ana isar da saƙon godiya ga shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso saboda yadda yake taimakon al'umma, yadda yake jin kan al'umma, musamman marasa lafiya. Kwana-kwanan nan ya ɗauki nauyin mara lafiya, an ji kansa, an taimake shi. Kuma ina tabbatar maka wannan ƙungiyoyi da suke shiga ciki da langu da saƙo suke zaƙulo ayyukan alkhairi suke kaiwa mai girma shugaban ƙaramar hukuma yake yi. Kuma ina yaba muku, kuma ina jinjina da godiya ga Alhaji Hassan Bello Gaida da irin yadda yake taimakawa al'umma, musamman idan kai masoyin mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ne. Hassan Bello Gaida, a madadin ƙungiyoyi muna yaba maka. Ni wakili ne na ƙungiyoyi na ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. Idan ka ji muryata, ba muryar ɗan ɗafan shekara ba ce, murya ce ta ƙungiyoyin ci gaban al'umma na ƙaramar hukumar Kumbotso. Mu ne muke isar da saƙonninsu musamman a kafafen sadarwa da kafafen yaɗa labarai.
Amma ina zargin da ake na cewa ana mai da wasu 'yan bora da 'yan mowa tsakanin ahalin ƙaramar hukuma?
Ai ja'yan ina mai tabbatar maka mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ba shi da abokin rigima a ƙaramar hukumar Kumbotso, mai kishin ƙaramar hukumar Kumbotso ne. Ja'yan ina amfani da wannan dama ina godewa al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado da Dawakin Tofa bisa wannan tagomashin alkhairi da ya same su a kotu na cewa inconclusive. Kuma ina tabbatar maka wannan matashi Aminu Sidi, ina mai tabbatar muku cewa da Allah ya sa an zo za a sake zaɓe, Mejo Salisu Musa Gulu zai ci kujerarsa.
Abdullahi ɗan ɗafan shekara kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma da yake ana batu na sharɓar roman demokaradiyya, Hajiya Umma Gurin Gawa ta shigo da nata yaban ga wani guda da ke tallafar al'umma a tsarin tafiyar Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
'Yan karamar hukumar Kumbotso, idan muka tashi da sabon abu da mu taɓa gani ba. Wannan bawan Allah ya zo yana rabon kayan abinci da mata na ƙasa ƙasa, musamman iyayen marayu, ana ba su kayan abinci, ana ɗinka wa 'ya'yansu kayan makaranta. Wannan bawan Allah Alhaji Labaran Dan Maliki, Allah isaka masa da alkhairi. Mu 'yan karamar hukumar Kumbotso na jam'iyyar APC ba abin da za mu ce sai san barka, domin Alhaji Labaran kayi koyi da mai gidanka AA Zaura, domin wannan tarbiyya ce abin da AA Zaura yake yi a jihar Kano baki ɗaya. Domin kai kanka Alhaji Labaran kana yin wani abu ne, amma kana cewa daga AA Zaura. A matsayin mu na jam'iyyar APC mun bincika mun gane ba Alhaji AA Zaura ne yake wannan abun, domin kishin al'umma ne da sin da kake AA Zaura kake yi kake cewa daga AA Zaura. Amma duk da haka da kai da AA Zaura mu ne muku fatan alkhairi, Allah isaka da alkhairi, domin abin da kai mana mun zo mun karɓa abinci, ba mu taba ganin wannan abu a jami'ar APC a karamar hukumar Kumbotso sai ta sanadiyar ka. Muna godiya Alhaji Labaran Dan Maliki, Ubangiji Allah ya kama babban rabo. Wannan gwamnati Gawuna idan ta zo, Ubangiji ya riko da hannunta. Mun gode, mun gode, mun gode.
Hajiya Umma Gurin Gawa kenan. Idan kuwa muka sake kome tsakar gidan jam'iyyar NNPP, Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim ya shigo da faɗin tsarin da gwamnatin Kano ke bullowa da shi, shi yasa har kullum al'umma ke ci gaba da yi mata fatan alkhairi.
Alhamdulillah, a wannan jam'iyya ta NNPP muna gode wa Allah subhanahu wataala wanda yake bayyana gaskiya, gaskiya ta bayyana, ƙarya ta tafi. Wannan abubuwa da suke faruwa kowa ya sani cewar Abba Kabir Yusuf shine gwamnan da al'ummar jihar Kano suka zaɓa, shine zagaye 44 local government ya zagaya, wani kuma samu sun zagaya ba. Saboda haka akwai abubuwa wanda suke na harkar ilimi, an ana magana ilimi na kimiyyar siyasa, a magana ake ta wanda ya ci zaɓe a tabbatar masa.
Amma ana ganin kamar wai sun gano kamar akwai wasu 'yan matsaloli ne shi yasa masu garzaya kotu.
Abubuwan da suke faruwa abu ne wanda yake gashi nan ya fito ya bayyana a fili cewa a kotun ma ashe nasarar da aka samu ba kaɗan bace ba, nasara ce ta Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar.
Amma baka jin kotun ta gyara da kanta?
Ai abu ne wanda yake a zahiri duk duniya ta gani cewar a kotun ma maganar da ake yi wanda ya lashe hukuncin kotu shine Abba Kabir Yusuf. Gashi abu ya bayyana kuma an zo an gan shi a rubuce.
Al'ummar jihar Kano Abba Kabiru Yusuf suka zaɓa. Akwai abubuwa ma na aikace-aikace da injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bujiro da su a na ci gaba da kai ɗalibai makarantu. Bayan wayannan akwai abubuwa na ma'aikata, ba da jimawa ba ma'aikata za su dara da 'yan fansho duka za a dara.
Amma wancan batun kai ɗalibai ƙasashen waje, wasu suna cewa ya kamata ya zo na inganta na gida misali.
Na gida ana ta musu abubuwan alheri. Yanzu yaran nan da ake biya musu makaranta da ɗalibai da abubuwa, ba da jimawa ba ma insha Allahu cikin yadda Allah madaukakin sarki ɗaliban makarantu da malaman makarantu za su dara. Hatta ma'aikatan da suke ta koke-koke za su dara cikin yadda Allah madaukakin sarki ba da jimawa ba. Sannan kuma ina yin amfani da wannan dama wajen yin mika ta'aziyya ga shugaban jam'iyyar NNPP na Kano Municipal karamar kuma Binni, Alhaji Ibrahim Rabi'u Cange. Allah ya ji kan yayarsa da ta rasu, ya gafarta mata, ya ji kan magabatan mu baki.
Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim kenan, guda cikin 'yan gaba-gaba a tsarin jam'iyyar NNPP.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.